اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا.
فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. فلا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن ظهيرا للمشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan godiya sun tabbata wa Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin talikai, tsira da amincin Allah shi tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da shi da sabonsa da iyalan gidansa da wani suka bi koyarwarsa a kiyama ta tashi. Muna cikin yau da 19 ne ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, daidai da 20 ga watan April, miladiya Annabi Isa dan Maryam shekara 2022. Muna cikin, za mu tashi daga farkon suratul Mujadala ne. Jiya mun kare suratul Hadid. Kamar suratul Hadid, suratul Mujadala ita madaniya ne. Don haka za ta yi bayana kan hukunce-hukunce da kuma yanda majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تهاوركما إن الله سميع بصير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce kad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Hakika Allah ya ji zancen waccan nan da suke muhawara, take jayayya game da shani mijinta, wa tashtaki ila Allah, ta kai kara zuwa ga Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma, kuma Allah yana ji muhawaranku tsakaninku da wannan mata. Ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna Allah sami'un basir. Lallai Allah mai ji ne kuma mai gani ne. An samu ruwaya daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce albarka ya tabbata ga Allah wanda jinsa ya yalwaci dukkan komai. Ta ce ita tana jin maganar watar mata da ake kiranta Haulata bintu Tha'laba. Ta ji wasu kuma wasu maganganu bata ji shi ba. Tana karan mijinta wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tana cewa ya manzon Allah, ita matan kenan Khawlatu bintu Thalaba, ya Rasulullah, wato mijinta bimana yana tare da ita har ta tsufa, ya cinye kurciyanta, kuma ita ta yaye masa cikinta har sai da shekaru ya yi mata nisa, har aihuwa ta daina yi, amma gashi kuma ya yi mata zihari. Ma'anar zihari shine ta kamanta wani gaba baya, ta ce bayanta shi mijin kenan, ya ce anti alayya ka zahari ummi, anti alayya, ke a gare ni bayanki kamar bayan mahaifiyata ne. Wannan ita ce zihari. Ay an tashabba imra'atuhu aw aduha minha biman tahrumu alaihi. Ma'anar zihari shine miji ya kamanta matarsa ko wani gaba daga matar nasa ga wanda ya haramta a gare shi, kamar uwa ko yar uwa. Malamai sun ce ba zihari ya tsaya kan uwa kadai ba, har ma yar uwarka mace ba za ka kamanta wani gaba da gare ta da mahaifiyarka ba, ma da matanka ba. Shi yasa suka ce mimman tahrumu alayhi, na daga duk wanda ya haramta a gare shi ya aure ta. Duk matan da ta haramta a gare ka, ka aure ta, sai ka kamanta wani gaba na jikin matanka da wannan matar, to kai zihari. Sai an yi masa wahayi. Don haka Wannan karan da matan ta kawo wajen manzon Allah, Allah ma ya ji ta tun daga sama al'arshinsa. Manzon Allah ya ce shi dai ya san kin haramta gare shi. Shi ma daga baya ya zo ya kusanci matar, shi ne ta ce a'a, wannan magana da ka faɗa mini fa sai na kai hukunci zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tuko. Kaga ya nuna wannan mata ga ba jahila ba ce kenan, tana da ilimi, ta san addini. Ashe bai kamata a bar mata cikin jahilci ba kenan. Kaga ba miji ne ya kawo kara wajen annabi, ita ta kawo kara. Saboda ga abin da mijinta ya faɗa mata cewa bayanta kamar bayan mahaifiyar shi. Sale ya saukar da wani aya cewa hakika Allah ya ji zancen matan nan wanda take ainihin musanyar magana game da mijinta gare ka, tana mujadala da kai cikin sha'anin mijinta, wa tashtaki ila Allah, ta kawo kara zuwa ga Allah, bi ma'ana tana neman fatawa wajen Allah kenan. Kawo fatawa wajen sallallahu alaihi wasallam, to ka kai fatawa. Inna Allah yasma'u wallahu yasma'u tahawurakuma, kuma Allah yana ji muhawaranku wanda ya gudana tsakanin ta da mijin. Inna Allah, lalle Allah sami'un mai ji ne, kuma Allah basirun mai gani ne, yana ji yana gani. Don haka ya ji maganganunsu kuma ya ga me yake gudana tsakanin matan nan da mijin. Na.
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
Allah ya allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim, wa'anda suke yin ziharin nan suke kamanta wani gaba na uwayensu zuwa ga matayensu, to ma hunna ummuhatihim, su san cewa matayen nasu fa to ba su zama uwayensu ba fa. In ummahatuhum, lalle uwayensu, ilallahi waladnahum, face wayanda suka haife su, to wannan shine uwar mutum. Don haka matayenku ba uwayenku ba ne. Masu fada wannan maganganu ta zihari, innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, sun fada zance munkari, zance abun ki, zance abun kyama, na ga take maganganu na ƙarya, zur kenan. Shi zai kiran shaidan ƙarya shaidan zur. Min alqawli wa zura, na daga zance ta ƙarya. Inna Allah, lalle Allah, la afuwun, mai yafiya ne subhanahu wata'ala, kuma gafur, kuma mai gafara ne. Allah yana yafiya ga duk wanda ya yi masa laifi, ya yi nemi yafiyan Allah, kuma Allah yana gafartawa akan abin da kuka kasance kuka yi na jahiliya. Ai gafuran amma kana minkum fi halin jahiliya, duk abin da ya kasance a gare ku na ainihin halin lokacin jahiliya, rashin sani, na rashin ilimi, ko kuma abin da harshen mutum ya furta na kuskure. Wannan yana cikin al'adar Larabawa ne yin zihari ga matayensu. Suna amfani da shi wajen wal da mace, amma kuma ba saki ba ne. Idan sun gaji da mace sai su ainihi mata zihari don su huta da ita. Ina cikin al'adunsu. Wa ma ja'ala azwajakum allahi tuzahiruna minhunna ummahatikum. Kaga Allah ya faɗe shi a cikin suratul Azabi. Kaga wayannan al'adu ne na Laraba, sukan ce ai mutum yana da zuciya biyu a cikin jikinsa. Allah ya karyata wannan. Sannan kuma suna tabanni, suna da ki ɗan wani su mai da shi nasu ɗan. Shi ma musulunci ya ɓata wannan al'adan. An hana shi ma wanda bai haife ka ba ka mai da shi ubanka, har kana amsa sunansa, wannan kuskure ne. Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu inda Allah. Aje ku kiraye su da sunan iyayensu, ubanninsu da ya haife su. Wannan shine adalci a wajen Allah. Da ka kira sunan uban wani cewa shine babanka. Duk wayannan al'adu ne na Laraba kafin zuwar musulunci. Da musulunci ya zo, kaga ya rushe wannan al'ada. Don haka sai hukuncin ya ci gaba. Shi wannan ziharin namiji ne kada yake yin sa, ko kuma mace man ta yi hukunci ya kanta? Ita ma mace idan ta kamanta wani gaba namijinta zuwa mahaifiyar nata ko uban nata, mene hukunci? Ko kuma yana kan namiji kadai? To akwai maganganu guda biyu dangane da malamai, kamar mazhaban Ahmad bin Hanbali da kuma Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, shi ma yana da wannan fahimtar cewa idan mace ta fada wannan kalma, ita ma sai ta yi ita ma ta yi zihari, ita ma mijinta ya haramta gare ta, kamar yadda in namiji ma ya yi mata zihari ta haramta gare shi. Sai an yi ɗaya daga cikin kafarorin da yake bi, za mu je a nan gaba. A daidai lokacin da mutum ya kamanta matarsa, ko ya ce idonta ya yi kamar da idon mahaifiyarsa, ko ɗaya daga cikin wacce ta haramta a gare shi ya aure ta, muharraminsa, ko kuma baya, ko kuma hannu, ko kuma kafa da sauransu dai daga cikin gaɓoɓi, to ta haramta a gare shi. Ita ma in ta yi masa haka ya haramta gare ta.
Wannan shine fahimtar na farko na wasu malamai kenan. Amma kamar mazhabar Imam Malik ko Shafi'i, Imam Malik yana cewa ai faɗin wannan wajen mace ya ce lagwu ne, yana daga cikin lagwu, kamar yadda Allah ke cewa la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Allah baya kama ku da rantsuwoyinku da kuka yi na lagwu. Shine mutum ya ranta da abin da yake gani shine dahir, sai aka samu sabanin haka. Kaga fahimta Imam Malik wannan shine lagwul aiman. Ko kuma malamai suna cewa a lagwul aiman shine rantsuwan da mutum ya riga ya saba da yi, bakinsa ya riga ya saba da wannan. Ina kwana, ya ce lafiya kalau wallahi. Ina za ka je yanzu? Wallahi yanya zan je. Kaga wannan wallahi wallahi yake faɗi, ai rantsuwa yake yi. To a fahimtar wasu malamai shine lagul aiman, kamar Imam Shafi'i. Shine Allah sai bai kama ku da shi. So haka suna ganin mace, Imam Malik yana cewa in mace ta faɗi wa mijinta kalma ta zihari, ba abin da yake kanta. Shi a fahimtarsa hukuncin zihari yana kan namiji ne kada, banda mace. Don haka kaga an kaso gida biyu kenan. Amma mai littafin Sahih Fiqh Sunna yana cewa magana ta farko shine yafi inganci. Ita ma ta yi zihari kenan. Saboda shi ma mijin akwai kalmomin da zai fada shi ma ba ziharin ba ne. Aka man ta fada kalmomi wanda ba na zihari ba, ba ziharin ba ne. Kama ya jingina launin fatar matarsa da na mahaifiyarsa, aka ce ba wannan, kamar ce farinki kamar farin mamana ne. Kaga suka ce wannan ba zihari ba ne, domin halitta ne wannan, wato launin fata ne wannan. Amma gaɓoɓi ne kawai ce in yana kallonta kamar mansa yake kallo, to wannan ya yi zihari. Don haka Allah ya ce mu kiyaye, saboda zance ne mai muni. Innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Lallai masu faɗi wannan magana suna faɗi zance munkari, zance abun ki, abun kyama, na daga cikin zantuka batila, zantuka na ƙarya. Inna Allah la'afuwun ghafur. Lalle Allah la'afuwun mai yafiya ne, kuma Allah mai gafara ne. Allah ya gafarta mana. To menene hukuncin wanda ya yi?
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يؤودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا، ذلكم توعظون به، والله بما تعملون خبير.
Ba an ce sun haramta ga juna ba, Bi ma'ana ba zai iya mu'amala namiji da mata da ita ba, ta haramta gare shi a lokacin da ya furta wannan kalma ko ita ta furta. Kada ki wancan fahimta kenan na farko kenan. Kuma kana da cikin masu fahimta cewa hukunci yana ga namiji kawai, to ko ta yi, kaga wannan kenan ba komai ba ne. Don haka Allah sai wallazina yuzahiruna min nisaihim, wa'anda suke zihari ga matayensu, sun riga sun yi zihari, kaga yanzu hukuncin kenan ya zama am ga kowane musulmi kenan. Sanadiyar wannan hukuncin ya fito ne daga Khawla bintu Tha'laba, amma kuma ita ce dalilin saukar ayar. Sai hukuncin kuma ya zai zama gama gari ga duk inda musulmi yake a duniya daga wannan lokaci a tashin kiyama. Duk musulmin da iri wannan abu, iri wannan furuci da mijin Khawlatu ya fada, shine Aus bin Samit, suna mijin kenan, danwar Ubadatu bin Samit, shine mijinta, shine yayi wannan ziharin. Thumma ya'uduna lima qalu, sannan yana so ya komo daga abin da ya fada, ko yana so ya tuba, ko kuma yana so ya dawo da ci gaba da mu'amala ta miji da mata da wannan matan nasa. Shine ma'anar thumma ya'uduna lima qalu. Dama hukunci da Allah ya saukar kenan ga Aus bin Samit. Fatahariru rakabatin, to yayin ta baiwa mace, kuma kowane iri baiwa mutlakan kawai, domin ba kayyade ba. Da an ce fatahariru rakabatin mumina, to yanzu ba kowane baiwa zai yanta ba kenan, sai wani take da imani. Amma tun da an ce rakabatin, to ya yanta kowane wuya. Mace. Min qabli an yatamassa, tun kafin su shafi juna a matsayin miji da mata. Wannan shine kafaratu zihar. Kaga akwai kafara na rantsuwa, akwai kafaran kisan kai, akwai kafaran zihari. Don haka nan kuma ɓangaren rantsuwa, ba kowane rantsuwa yake da kafara ba. Domin rantsuwa ya kasu gida uku. Akwai yaminul gamus, rantsuwan ƙarya kenan, wanda mutum ya tabbatar abin da ke rantsuwa a kai ɗin ba gaskiya ba ne, kuma ya rantse. Wannan gamusin kenan, babu wani kafara da zai yi ila ya nemi gafaran Allah, ya aikata mummunan laifi. Sai wannan na biyu da na ku faɗa da zo lagawul aiman, shi ma wannan babu komai.
Sai kuma rantsuwa wanda mutum ya yi sannan ya warware wannan rantsuwa, wannan zai kafara. Ko mutum ya rantse ba zai aikata alkhairi ba, mutum ya rantse cewa wallahi tallahi ba zan yi abu kaza ba, ko wallahi billahi, ko wallahi kawai, duk rantsuwa ne. Ko kuma ya ce tallahi, duk rantsuwa ne. Sai kuma daga baya ga yinsa ya fi rashin yinsa alkhairi, to yanzu ya warware wannan rantsuwan sai ya yi kafara. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Allah ya farlanta muku warware rantsuwoyinku. Sai ka warware rantsuwa ta hanyar yin kafara daidai abu uku. La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Fa kaffaratuhu it'amu ashratil masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahrir raqaba. Wa man lam yajid fasiyamu thalathata ayyamin dhalika kaffaratu li aymanikum idha halaftum. Ila akhir aya, suratul Maida. Allah ya ce bai kama ku da lagawul aiman, ya sassan rantsoyinku, amma yana kama ku da rantsuwan da kuka kulla na ainihin rantsuwa. Kafaransa kuma shine ciyar da miskini 10. Na daga tsakatsakin abin da kuke ciyar da iyalanku a gidajenku. Ba wai abinci da kaga dama za ka ciyar da miskini 10 nan ba, ba da garau-garau ba ne. In ka ciyar da su da abin da bai dace ba, Allah ya sani. Aw kiswatuhum, ko kuma ka tufatar da su, an baka zabi kenan. Ko abinci mutum 10, ko kuma tufatarwa, an baka zabi kenan, au kenan. Yanzu ya rage naka ka zabi cikin biyun wanne maka sauki, ko ka tufar ko ka ciyar. Sai zabi na uku, au tahrir rakaba, ko kuma ka ‘yantar da baiwa, kamar yadda aka faɗa nan kenan. Ukun nan baka zabi ne. Sale ya ce in ba ka da abin ciyarwa mutum 10, ba ka da wannan ƙarfin ko tufatarwa, gashi kuma yanzu ba lokacin bayi ba ne, ba ka da baiwa, to fasiyamu thalathata ayyamin, a to sai azumin kwana 3. Malamai suka ce sai ba ka da dama yin ukun nan fa kafin ka yi azumi. Shi kafaran rantsuwa yana fara daga ciyarwa ne. Ko tufatarwa ko yin tabaiwa, wannan Allah ya baka zabi ne. Sannan in babu hali, sannan ka yi azumi. Ashe wanda suke da hali ciyarwa ke za su yi. Ke da baka iya ci da mutum biyu ma, bele mutum da bele 10.
Ba ka iya tufatar da kanka ma, ba ka tufatar da mutum 10. To kaga sai ka yi azumi kenan, domin ba za ka iya ba. Amma mai ƙarfi da wayancan zai fara. Allah samu dace. A kuma wanda ya kisan kai shi ma aka zai jera su. Don haka Allah sai fataru rakabatin min qabli an yatamasa faman lam yajid, wanda kuma bai da baiwa fa, ko a lokacin da ake da bayi ma ba kowa yake da bayi ba, ba kowa ba ne, domin dukiya ne. Don haka balle yanzu ma babu kwata-kwata, saboda dalilan riƙe su babu. Dama ta hanya biyu ne ake samun bawa ko baiwa. Na farko, ko an yi yaki tsakanin musulmai da kafirai, aka same su ta hanyar ganima, ɗaya kenan, ko kuma ka kai kudinka kasuwa ka siya, ana sayarwa. To duk wannan dalilan guda biyu yanzu wane ne akwai? A ina kasuwan baya yake a duk duniya? Babu. Ɗaya daga cikin yarjejeniyar da aka yi na duniya cewa a daina slave trading. Don haka babu. Sannan kuma ba yi yaki ingantacciya irin ta shari'a ƙarƙashin shugaba wanda aka yi wa mubaya ba yi ba. To ina mutum ya ce ya samu baiwa yanzu ko bawa? To duk wanda ya riƙe baiwa yanzu to zina yake yi. Allah ya kare mu. To Allah ce wanda bai da shifa, fasiyamu shahraini mutatabi'aini min qabli an yatamasa. To shi zai yi azumi wata biyu jere, mutatabi'ain, azumi wata biyu shine hukunci na biyu, kafin su ci gaba da shafan junansu a matsayin miji da mata. Kina wanda ya yi zihari in ba baiwa azumi zai yi. Azumi wata biyu. Wanda ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa ko da wani nasa, kafin ya ci gaba da mu'amala na miji da mata, su shafi junansu a matsayin miji da mata ta hanyar jima'i, to sai ya yi azumi wata biyu jere in ba baiwa. Allah ce faman lam yastati, wanda ba zai iya yin azumin ba fa, fa it'amu 60 miskinan, to yanzu shi zai ciyar da miskinai guda 60. Faman lam yastati, Allah ya ce wanda ba zai iya yin azumin ba a shari'ance fa, ba wai ka azumin nan ba zan iya ba, wa'anda shari'a ta zana cewa ba za su iya yin azumi ba, kenan mara lafiya, Ko kuma ya tsufa, ko mace mai ciki, ko mai shayarwa, ko kuma masu aikin wahala. Su ne dama shari'a ce ba su azumi ba ko Ramadan ma. Shi ne ma'ana fa man lam yastati. Amma kana na lafiyanka kalau, ba ka cikin wa'anda shari'a suka ɗauke maka azumi, to azumi za ka yi. Kuma suka yi wata 2 a jere, duran da ka fasa, to wannan ya lalace, sai ka fara daga sabuwa. Domin mutatabi'ai ne Allah ya ce. Sai ka yi kwana 60 kana azumi a jere. Kaga ashe dama malamai sun ce hukuncin zihari aikata shi haramun ne. Ka aikata haram, tunda Allah ya ce innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Kuma ga punishment da aka baka saboda wannan kalmar da ka faɗa kawai, don ka san ba simple kalma ba ne, ba wasa ba ne. Bai kamata wasa yana kai miji yana faɗa ma matansa irin maganganu ba. Kamar yadda ba yin wasa da saki, to aka ma kar ka yi wasa da zihari. Kaga baka ce ka saki matanka ka ce ai wasa kake yi, wannan kai ne kake wasa dai, amma ta saku. Don haka ba wasa da abu uku kamar yadda manzon Allah ya faɗi. Haka ma baiwa, bawa ko baiwa ba wasa da shi. Ko da wasa kace ta sauku to kayan tayantu tayantu. Ko da wasa kace matanka ta sauku ta sauku. Sai dai in mai ɗaukan tawili ne, sannan ka yi tawili. Domin akwai kalmomin da yake buƙatar bayani a bakinka kai miji. In ka faɗa abu kaza za a ce to me kake nufi? Kamar ki tafi gidanku. Shi ne yana ɗaukan tawili. In ka ce, a na ce ta je gidansu sai na zo a sasanta. Wannan kaga shi kenan aka za a ɗauka. A na ce ki je gidanku ne na sake ta. Shi kenan shi za a ɗauka. Duk abin da ka faɗa shi za a ɗauka. Saboda kalma na ɗaukan tawili. Don haka ba yin wasa da shi. Don haka Allah ce wanda ba zai iya yin azumin ba, fa it'amu 60 miskinan, zai ciyar da miskinai guda 60 a jere. Kaga wannan ma shi ma aka yi zo hukunci ɗaya ne ga wanda ya sadu da matarsa a ranar Ramadan. Domin wani mutum ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya halaka, ya halaka. Annabi ce me halakar da kai, me halaka ka? Sai ce ya yi sadu da matarsa da rana na Ramadan.
Sai manzon Allah ya jera masa wannan hukuncin na ziharin, duk ɗaya ne. Shi ma irin hukunci zai doka, irin hukuncin da zai yi kenan. Ko ya yanta baiwa a matsayin kafara bayan ya rama azumin kenan, Ramadan ya kare, wannan guda ɗayan da ya sha zai rama shi. Ko ya azumi biyu jere, azumi wata biyu jere, sannan ba zai iya azumin ba saboda dalilai na shari'a, sai ciyar da miskinai guda 60. Allah ya zalika lituminu billahi wa rasulihi. Wannan hukunci don ku yi imani da Allah da manzonsa. Ay sharahana hadha da hadha, mun shara'anta wannan da wannan domin ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa tilka hududullah. To wadancan fa ay muharimuhu fala tantahikuha. Hurumin Allah da abubuwan da Allah ya haramta gaba ɗaya, abin da Ubangiji ya haramta to hududullah. Arda zihari a ciki kenan, arda wani hukunci ta zihari, dukkanin ababen da Allah ce kar a yi gaba ɗaya suna ƙarƙashin dokokin Allah, iyaka na Allah shine hudud. Akwai hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah qad farada lakum fara'id, hakika Allah ya farlanta muku wasu farlai, fala daihuha, kar ku tozartar da ita, kada ku tozartar da farlan Allah. Allah ya farlanta mana yin sallah, farilla ne, wajibi ne, yana cikin farlan Allah. Kada ku tozarta sallah, ku yi sallah kamar yadda aka umarce ku, ku cika ruku, ku cika sujjada. Ku karanta Fatiha mai kyau, ku karanta sura mai kyau, musamman Fatiha. Annabi ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Malamai suka ce ba karatun ba, ko in ka karanta shi ma ba daidai ba, ba ka karanta shi ba. Kamar mutum ya ce wara rorin, kaga ba karanta Fatiha ba ko? Da saura. Dole sai ka koya yadda ake karatun nan, dole. In ba haka ba ka tozartar da farillan Allah. Azumin watan Ramadan farillan Allah ne, Allah ya farlanta ta. So ga akwai abubuwan da yake farillai, manzo ma sai kar ku turtar da ita. Sannan kuma wa hadda alaikum hududan, kuma Allah ya yakance muku wasu iyakoki. Sai ce wala ta'taduha, kar ku kettare ta iyakar Allah. Wani wuri ya ce wala ta'taduha, wani wuri Allah yana cewa wala takrabuha, kan ma ku zo kusa ba ka tsallake. Tsakaninka da iyakokin Allah nesa.
Sai sa aka ambaci tilka, ai ismul ishara ko lil ba'id, suna ne na ishara ma na nesa, abin da yake dan nesa da kai shi zaka ce tilka. Kaman ga ka a tsaye a nan sai to kaga wancan shine iyakar Allah ba, kar ka je kusa, balle maka sai zaka tsallake. Su ne hurumin Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Kuma yakokin Allah duka shine abubuwan da Allah ya haramta. Shi yasa manzon Allah hadisin Numan bin Bashir da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Lalle halal a bayyane take, lalle haramun a bayyane take, kowa ya santa. Tsakanin kuma haram da halal wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuna kathiran minan nasi. Tsakanin halal da haram akwai mushtabihat, akwai shubuwa tsakani, ba halal ba ba haram ba, su yi kamar da juna kenan. Amma da yawa daga mutane ba su santa ba. Sai ne ce wanda ya kiyaye shubuha to ya kuɓutar da addininsa da mutuncinsa. Wa man waqa fi shubuhat faqad waqa fi haram. Wanda ya fada cikin shubuha kuma ya fada cikin haramun. Annabi kamar makiyayi ne ya raha haulahim, yana kiwa bakin iyakarsa. To shine hududu na Allah. Karka fada bakin iyakan Ubangiji subhanahu wataala, ka tsaya daidai inda Ubangiji ya umarce ka. Wa tilka hududullah, Allah ce wadancan su ne iyakokin Allah. Walil kafirina azabun alim, kuma ga kafirai suna da azaba wanda yake alimun mai radadi. Ay allazina lam yu'minu, su waye kafirai? Su ne wanda ba su imani ba. Wala tazamu bi hakami hadhihi shari'a. Sannan kuma ba su ainihin niyan yi bin hukuncin wannan shari'a ba, hukunce hukunce ba. Kaga kenan suna da azabar radadi a cikin duniya da lahira. Allah ya kare mu. Na'am.
إن الذين يهادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين.
إن الذين يهادون الله ورسوله, lallai waɗanda suke saba ma Allah da manzansa, kubitu kama kubita alladhina min qablihim, an la'ance su, Allah ya wulaganta su kenan, sun zama lanannu kamar yadda aka la'anci wanda suka gabace su.
Ay yukbaru ta'ala amman shaku Allah wa rasulahu. Allah yana bar labar ga wanda suka saba ma Allah da manzonsa, suka yi taurin kai game da shari'an Allah. Kubitu kama kubita alladhina min qablihim, ay ahinu wa lu'inu, an wulaganta su kuma an la'ance su, kama fa'ala biman ashbahum min man qablihim, kamar yadda Allah ya aikata ga wanda suka zama irinsu daga wanda suka gabace su. Wa qad anzalna ayatin bayyinatin, kuma hakika mun saukar da ayoyi bayyanannu. Ayo kad anzalna ayatin bayyinat, ayoyi filla filla. Ba mai sabawa ayoyin Allah subhanahu wataala, ay wala yukhalifaha illa kafiran fajiran mukabiran. Fati fajiri su suke saba ma ayar Allah, kafiri, fajiri, mai girman kai. In kaga ana saba wa ayoyin Ubangiji subhanahu wataala, umarnin Allah, to na da sai da kafiri ko fajirin mutum ko kuma mai girman kai. Walil kafirina azabun muhin. Allah sai kafirai suna da azaba muhinun, azaba na wulaganci. Ai fi muqabalatin mastakbaru an ittiba'i shari'a Allah, shar'a Allah ta'ala. Saboda me sun ainihin fuskanci abin da suka aikata na girman kai, na rashin kin bin shari'an Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah zai musu azaba ta wulaganci. Cigaba.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
Allah ta yawma yab'athuhumullahu jami'an, ranan da Allah zai tayar da su baki ɗaya. Wa zalika yawmul qiyama, wannan rana ita ce ran tashin kiyama, ba wata rana ba ne, ran tashin kiyama. Allah zai tara, yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirin fi sa'id wahid. Allah zai tara halittan farko da halittun ƙarshe a fili da za mu taru gaba da mu. Tun daga zamanin Annabi Adamu alayhi salatu wassalam har zuwa ƙarshen zamani, Allah zai tara mu wuri da ran tashin kiyama da mai hisabi. Da mutanen ko'ina a duniya, da farin fata, da bakaken fata, da jajayen fata, a fili ɗaya. Dan adam da aljanu, mala'iku kuma su kewaye su. Sahun mala'iku kuma ya ninka sahun dan adam da aljanu, domin su ba wanda ya san adadinsu, da dabbobi duk a wuri guda. Kuma tsirara, babu riga, babu wando, babu takalmi, babu kaciya, in ji manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Manzon sai za a tara mutane a fili guda ran tashin kiyama, tsirara, uffatan, kafa ba takalmi, babu kaciya. Nana Aisha, Allah kara mata yadda, tana cewa tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maza da mata? Ita da tunaninta ya tafi ke. Yanzu da maza da mata aka za a tara mu tsirara, ko yana kallon juna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Aisha, al'amari a wannan rana fa to ya fi ƙarfin wannan tunanin da yake. Ba kwanciyar hankali yake sa mutum ya gane ko tsirara yake ko ba tsirara ba, saboda hankali a kwance ne. To a lokacin na kaga kwanciyar hankali tuko, tunda ba yanke hukunci ba. Har annabi yana cewa farko wanda za a ba kaya ya sa a jikinsa shine Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. To a wannan rana fa Allah sai fa yunabbi'uhum bima amilu. Ai za mu ba su labari game da abin da suka aikata. Ay fa yukhbaruhum billadhi sana'u min khair wa sharr. Za mu labartar musu abin da suka yi na alkhairi da kuma na sharri. Ayyukan alkhairinka yana na rubuce a hannun damanka, na sharri yana na rubuce a hagu. Kowa da littafin aikinsa, da masu kyawun da mummunan. Wa kulla insanin alzamnahu ta'iruhu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Al-yawma ko tudwa kullu min ila kitabiha. Allah ce a yau za a kira kowane al'umma, fatara kullu ummatin jafiya, za ga kowace al'umma a gurfane, kowane al'umma ana kiranta zuwa littafinta. Allah ce mun riga mun lissafa mun da kuka aikata. Inna kunna ko nastansikh. Duk abin da kowa ya aikata, wa kulla shay'in asaynahu kitaba. Dukkan komai mun kididdige shi, mun lissafa cikin littafin aiki na mutum. Sa ce karanta littafinka da kanka. Ai yau kai saka zama ma kanka hisabi, ka yi ma kanka hisabi. Tun za ka karanta yana rubuce yake, rana kaza, lokaci kaza, ga abin da na aikata. Wa udiya alkitab wa tara almujrimina mushfikina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran. Allah ce gashi littafin ayyuka an aza shi an kawo, A lokacin zaka ga mujrimai, kafirai, munafikai suna cikin tsoro saboda halin da suka samu kansu. Sun ga sun sani tun daga alamomi a fuskokinsu ya riga ya nuna. Yu'rafu lil mujrimuna bisimahum. Mun karanta shi a cikin suratul Rahman. Suna cewa mali hazal kitabi, me ga wannan littafin aka, wani irin littafi ne wannan? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Baya barin babban laifi, baya barin karama sai ya zo da ita. A ya kamata ta yi manyan-manyan zunubai kawai zai rubuta maka na ya bari mana. Komai gashi an kawo shi. Kamar kwamfuta, kwamfutan kwamfutoci kenan. Ba abin da ke koyuwa ga Allah. Inna Allah la yakfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Lalle Allah wani abu bai koyuwa gare shi, a ƙasa ne ko a sama ne. Duk inda mutum zai aikata laifi Allah yana kallon sa. Allah ce wa wajadu ma amilu hadiran, sun tarar da abin da suka aikata alarce kamar yau yau aka yi shi. Shine Allah ke cewa fa yunabbihu bima amilu ahsahu Allah. Allah ya riga ya lissafa aikin, ya kididdige ta, amma shi mai aikin wa nasuhu, sun manta da aikin. Lokacin da mutum ya aikata barnan ma ya manta, ya manta bai yaushe ya aikata wannan. Alhali Allah ya kiyaye wani aikin a kansu. Wa hum qad nasu ma kanu amilu. Alhali sun riga sun manta da abin da suka aikata. Yaushe na aikata wannan kuma? Haka ma alkhairi, wani alkhairi maka san ka aikata shi ba, shi ma an rubuta. Abin da alkhairi komai kankantansa, wa man ya'mal mithqala zarratin khairan yarahu. Faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Duk wanda ya aikata wani aiki gwargwadon nauyin ƙwaya zarra na alkhairi, komin kankantansa, shi mai aikin ya rahu zai ga aikinsa da ya yi, mana zai ga sakamakon aikin kenan, ladan aikin. Domin inna Allah la yudi'u ajral muhsinin. Lalle Allah baya tozartar da ladar masu kyautata aiki, domin Allah baya zalunci. Inna Allah la yuzlimu miskala dharra. Shi yasa Annabi Lukman Hakim yake gaya ma ɗansa cewa wa in wa mene ya bunayya innaha in taku miskala habbatin min khardatin fatakuna fi samawati ko fi samawati aw fil ardi yati biha Allah. Ya kai dana, in ka aikata wani aiki, diyan da aikin na yake, A sama ne ko a kasa, ko a kan falalin dutse ne, ran tashin kiyama Allah zai zo da shi a matsayin aikin da ka yi, Allah zai nuna shi. Inna Allah latifun khabir. Allah mai tausayi ne ga bayinsa, kuma Allah mai ba da labari. Don haka mutum ya riga ya manta ya aikata wannan aikin. Wa nasuhu, ya manta cewa yaushe ya aikata wannan aikin. Kuma Allah ce wanda ya aikata gwargwadon nauyin ƙwaya zarra na sharri, shi ma zai gan sakamakon sharri. Fa in khairan fa khairan, fa in sharran fa sharran. So ka mutum yana da sakamakon gwargwadon irin aikin da ya yi. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Kuma Allah akan dukkan komai Allah halarce ne. Ai la yagibu anhu shay'un. Wani abu kenan bai boyuwa ga Allah. In ce shahid, kaman kana aikata shi ne a gaban idonsa. Shine shahid. Allah halarce ne, alimul ghaibi wash shahadati kenan. Masanin abin da ke ɓoye da masanin abin da ke sarari. Don haka wala yakfa, wani abu bai ɓoyuwa gare shi, wala yansa shay'an, kuma Allah bai manta da wani abu, ba abin da Allah ke mantawa. Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai kasance yana mantuwa ba. Ina ga za mu aje shi nan, insha Allah. Gobe sai mu ci gaba daga alam tarak. Abin da mun kanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Inda muka yi kuskure Allah ya fi mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Na'am, za mu saurari tambaya ɗaya ko biyu sai mu yi addu'a. Na'am, bismillah. To Allah ya sa na sani. Na'am. Shin ƙa'ida ne sai an sauke Alƙur'ani a tahajjud? Ba ƙa'ida ba ne. Ba ƙa'ida ba ne, in an sauke yana da kyau, in ba a sauke ba kuma, to shi kenan ba a saba ma wani ƙa'ida ba. Yau alaikum salam. Ƙwarai ana iya yin sallan tarawihi. Ana iya yin sallan tarawihi. Kawai wanda ya yi sallan tarawihi in ya zo wutiri ne ba zai sake ba. An gane ko? Ba zai sake wutiri ba. Musamman an fi son shi ma in ya tashi zai yi tahajjud, to zai yi wasu nafiloli ne da ake kiransu mutulaka, wanda shi kansa bai san adadin raka'a nawa zai yi ba, in ya gaji ya zauna ya yi karatun Alkur'ani ya yi tasbihi. Abin da aka fi so kenan. An gane ko? Eh. Wa alaikum salam. Dukkansu ingantattu ne. A yi huɗu a sallame, a yi huɗu a sallame, a tashi a kawo uku.
A yi biyu a sallame, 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 a tashi a kawo biyu a sallame, a sake a kawo ɗaya. Duk wannan ya inganta. Eh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, kamar sallar tarawih
Na'am.
da aka ce in mutum ya yi yana yi, ya kamata mutum yi tare da liman, kuma za ka tare da liman kasance dole ka tsaya a yi har su kai da tare. In ba ka yi shafa'i da wuturi ba, wai za ka iya ma rasa ladan abu in ba kai tare da liman ba. Shi ya ingancin wannan magana?
Maganan gaskiya ne, tarawihi ko tahajjud, duk wanda mutum zai yi, to ya zamanto masa wajibi ya jira a yi shafa'i da wuturi da shi. Don akwai malaman da suke ganin ma wanda bai yi shafa'i da wuturi tare da liman ba, to kaman ba yi da tarawihi ko bai da tahajjud. To kaga in har wasu malamai sun yi wannan fahimtan, to kaga ba abu ne wanda ya dace ba mutum ya tashi kawai. Wani ma ana yin sallan isha'i ba zai yi ma tarawihin ba, sai ya kama hanya ya fita. Kaga ba daidai ba ne, dama ce Allah ya baka, baka sani ba ko baɗi za ka sake samun irin wannan damar ko ba za ka sake ba. Ta yiwu kana rayen baka da lafiyan da za ka zo a yi da kai, ta yiwu kuma ba mutum ma bai rayen. Haka ya kamata mu yi ƙoƙari mu daure, lokaci ne gashi yana ta tafiya. Ka riga da ka yi tambayanka. Na ce ka yi tambayanka. Na'am. Cewa idan ya yi maku shafa'i da wuturi. Eh, saboda shi yana ganin zai fito tahajjud kenan. Eh. To shi ma abin da ya fi shi ne ya yi maku shafa'i da wuturi kawai. Eh, abin da ya fi kenan. Ya yi shafa'i da wuturi, in ya tashi ya yi nafilolinsa mutulaka cikin dare. In ma zai tashi ne ya yi wasu nafiloli cikin dare, abin da ya fi kenan. Ba sai ya maimaita shafa'i da wuturi ba. Eh.
Kenan yanzu zai idan yana so ya fi tahajjud mutane tarawih, ya bar shafa da wuturi, shi ma ya yi.
Eh. Ba damuwa. Eh, in dai har shi ne zai yi shafa'i da wuturin. Ka san a wajen ta har lokaci wani ne zai yi raka'a kaza, wannan ya raka'a kaza, wannan ya raka'a kaza, wani ya zo ya shafa'i da wuturi. Kaga in ba shi ne zai yi shafa'i da wuturi ba, kaga ba laifi ba ne don ya yi shafa'i da wuturinsa. In aka zo kuma yi, ba sai ya yi ba a lokacin tahajjud. Ka gane? Eh, amma in shi ne zai yi wa mutane tahajjud har ya yi shafa'i da wuturi, ba laifi ba ne ya je ya bar shafa'i da wuturinsa har lokacin tahajjud. In ko ya yi a lokacin tarawihi, to yanzu sai ya bai ma wani kuma sai ya yi shafa'i da wuturi wa jama'a. Wa alaikum salam. Duk da ka iya yi, duk za ka iya yi, amma wuturi ne ba za ka iya sakewa ba. Ka gane? Kamar yadda ya halatta bayan ka yi tarawihi, ka tashi kuma cikin dare a gidanka ka ta yin nafiloli kana sallamewa. An gane? Ya halatta, kawai shafa'i da wuturi ne ba za ka sake, wuturi ne ma ba za ka sake ba. Ka gane? Kamar yadda ya halatta bayan kun tashi daga tahajjud, in ka je gida ma kana iya yin wa'yansu nafilolin. Ka fahimci wannan? Don haka ƙofar nafiloli mutulaka suna buɗe, mutum ya ta yi kawai. In an ce nafila mutulaka, wasu nafilolin da za ka yi kai baka san ma adadinsu ba. A'a, kai dai ka fara sallah, raka'a biyu ne za ka yi, Ka ji ka gaji ka kama karatun Alkur'ani da tasbihi, ko raka'a huɗu ne, ko takwas ne, ko 10 ne, ko 20 ne. Wannan duk ƙofa yana buɗe. Malamai sun ce akwai irin wannan nafila da ake yi. Allah ya taimake mu. Wannan ƙasa Allah ka zaunar da mu lafiya. Dukkan alkhairi Allah ka sada mu da shi. Rigingimu da fitintinu Allah ka kauda mana. Kowa a nan da bukatunsa na alkhairi ya yi tawassuli da wannan karatu da muke, Allah biya masa. Kowa da abin da yake jin tsoro ya yi tawassuli da wannan karatu da muke yi, Allah ya kare shi. Akwai marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu masu lafiya Allah ka ƙara mana lafiya. Malam da suke mana wannan karatu Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara musu lafiya, ya ƙara musu basira. Mu ma Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana basira. Akwai iyayenmu da kakanninmu da malumanmu da maluman malumanmu da ‘yan uwanmu da abokanmu da shugabanninmu da sarakananmu da suka riga mu, Allah ka yafe masu. Mu na baya Allah ka ba mu ikon cikawa da imani in ajalinmu ya zo. Akwai ‘yan uwanmu wasu suna can hannun makiya Allah sun riƙe su, wa'yansu kuma suna can suna zaman ɗarɗar a wasu gurare da dama. Akwai 'yan makaranta guda ma da aka je aka yi kidnapping ɗinsu, ban sani ba ko Allah ya sa an sako su cikin kwanakin nan, muna fatan Allah ya kuɓutar da su. Duk wanda yake hannun waɗannan miyagun Allah ka kuɓutar da su. Allah ka zaunar da mu lafiya. Masu aikatawa da masu taimaka masu Allah ka mana maganinsu. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allah ka ba mu damina mai albarka. Allah ka kawo mana sauƙin zafin da ake ciki. Ka kawo mana sauƙin ainihin rashin wutar lantarki. Ka kawo mana sauƙin ainihin matsalolin man fetur. Ya Allah ka kawo mana sauƙin tsadan rayuwa da ake ciki. Ya Allah ka taimake mu ka ba mu da sa'a. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.